الزهراء فارس الهيجاء يا علي مولا يا حيدر يا حيدر يا حيدر يا علي مولا يا حيدر يا علي مولا يا حيدر يا علي مولا يا حيدر يا حيدر علي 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 علي
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Ya jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Watan Wilaya, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan tashar Wilaya TV mai albarka, wadda tashar ku ce wacce kuka saba sauraranta, kuka saba kallonta ko da yaushe. Kamar yadda ya gabata a shirinmu da ya gabata, muna tare da malamin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullahi Ahmad, wanda muke tare da shi a yanzu haka. Malam, muna muku barka da zuwa.
Barkanmu dai malam, insha Allah.
To, kamar yadda ya gabata, malam ya fara mana bayani akan abin da ya shafi wilaya, wato ko mu ce khilafa ko imama, wanda wannan kamar yadda yake a tarihi, a wannan watan ne manzo sallallahu alaihi wa sallam wato yayi naɗin khalifa, wato ya Imam Ali alaihi salam, a gurin da ake cewa Gadir Khum. To kuma wannan da ya sa wato shine wani asali ko kuma wani tushe na samun saɓani tsakanin al'ummar musulmi, wanda su ma wato 'yan Shi'a, wanda aka fi sani mabiya madarasa Ahlul Bait, wanda aka fi sani da 'yan Shi'a, suka yi imani da cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya wato naɗa ko kuma ɗora wanda zai jagoranci al'umma a bayansa. To wannan ya sa wannan shiri wato yake tattaunawa akan wannan mas'alar, wanda ya mas'ala ce wacce take hassasa ta saɓani. To amma dai za mu koma ga shi malamin namu don jin ga wato ci gaba da bayanan da ya fara yi mana a wato ranar da ya gabata a cikin wannan shiri. Kamar yadda masu kallon mu suka sani shine wannan shirin zai riƙa zuwa musu kullun ne, zai riƙa zuwa muku kullun, wato banda Juma'a da kuma Lahadi. Akramakallahu, afuwan, za ku yi sallama ga masu sauraro kuma sai ya zama an ɗora bayani a inda muka tsaya wato a shirinmu da ya gabata.
Masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. To Malam Yusuf, Kamar yadda kai wannan gabatarwa shine cewa al'amari ne wanda yake mas'ala ta Gadir, ko kuma ta cewa shin lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi wa fati ya bar duniyan nan, bai yi tunanin al'ummarsa ba, ta fuskanin cewa da yawa daga cikin sahabbai, musamman lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya samu nasarori, an samu cincirundo ko tuttuɗowa ta mutane na shiga musuluncin nan, bisa la'akari da cewa musuluncin nan ya zama baƙo ne.
wa rahmatullah.
Duk da cewa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi shekara 13 a Maka yana kiran mutane zuwa ga musuluncin nan, ya yi shekara 10 a Madina Yana kiran mutane zuwa musuluncin nan. Idan ka ɗauka za ka ga cewa duk da haka musulunci baƙo ne, saboda tun tale-tale abin da mutane musamman Larabawa suke yi shine suna bautar gumaka ne, suna bautawa wani Allah. Da yawa kuma wasu suna manyansu suka ga saƙon Annabi, sun shekara aru-aru a baya suna bautar gumaka. Saboda haka koyarwa ta addinin nan da jagorancin mutane a cikin addinin nan, shin Annabi bai tunanin wannan ba sai ya zo, kuma bai san zai yi wafati ba ne har ya yi wafati, bai san zai yi wafatin ba ne ya yi wafati, bai gaya wa mutane cewa bayansa ga wanda ya kamata su bi ba, saboda kada a samu saɓani a cikin al'ummar musulmi. Wannan ne makarantar Ahlul Baiti suka ce lallai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi bayani na abubuwa, ya gaya maka yadda za ka yi aswaki, ya gaya maka yadda idan ka shiga ban ɗaki aka ce ka fara da ƙafar dama in za ka shiga.
Ƙafar hagu.
Afuwan, ka fara da ƙafar hagu ko? In za ka fito, ka fito da ƙafar dama. Ya gaya maka cewa duk wani abu daki-daki na rayuwa an yi bayani. Sai kuma wannan al'amari muhimmi wanda gadan wannan saƙo da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya zo da shi, wanda idan aka bar al'umma ba ta da shugaba za a faɗa rikici, za a faɗa fitina, za a faɗa cikin ruɗani, wanda zai iya janyowa mutane su bar addini, wanda zai iya yin dalilin rushewa addini. Sai a ce manzo Allah duk bai tunanin wannan ba, kuma ma Allah bai masa wahayi akan wannan al'amarin ba. Makarantar Ahlul Baiti ta tafi akan cewa lallai Allah bai ƙyale al'umma haka ba, kamar yadda a ƙur'ani a gurare daban-daban ya mana bayani, har Allah yake cewa inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ka gani, Allah yana buga misali na abubuwa daban-daban kuma baya jin kunya. Wato komai kankantar abu yana iya buga misali da shi, ko da kankantarsa ya kai sauro ne, ko ƙasa da sauro, ko sama da sauro. Wato abu manufa shine cewa duk wani abu da zai amfanar da al'ummar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ma'aiki ya yi bayani. Daga ciki akwai cewa bayan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shin wane ne zai gaji ma'aiki ya ci gaba da aikin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi? Na ce makaranta biyu ce. Makaranta ta farko, makaranta ta Ahlul Baiti, suka ce hakika Allah ya gaya wa Annabi cewa ga wanda zai zama khalifa a bayanka, kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya wa al'ummarsa cewa a bayana ga wanda za ku bi, shine Aliyu dan Abi Talib, shine khalifan Annabi, shine wasiyin Annabi. Makaranta ta biyu, madrasatu sahaba, makarantar sahabbai, ko kuma makaranta ta waɗan, ko kuma mu ce makaranta ta Ahlus sunna, suna ne ai, mustalah ne ko, wanda suka tafi akan cewa a'a, Allah da manzansa ba su ce mana ga wanda za a bi bayan Annabi ba, a ayyana a ce ga wani shine khalifan Annabi, suka ce Allah bai faɗa ba, hakanan kuma Annabi bai faɗa ba. A bisa wannan magana kenan, wanda suka yadda ya zama khalifa a bayan Annabi, a bisa wannan ra'ayin babu aya ƙarara, babu kuma riwaya ƙarara da ta ce wannan ɗin nan shine khalifan Annabi. Suka ce bayan Annabi ya wafati ne sai suka yi tunani, suka ga cewa kai, al'amarin khalifancin nan yana da muhimmanci, bai kamata mu je mu wa Annabi jana'iza ba, saboda muhimmancin khalifancin nan ya kamata mu fara zuwa mu binne Annabi, afuwan, ya kamata mu fara zuwa mu naɗa khalifan da Annabi bai naɗa ba. Sannan ɗora khalifa ya fi muhimmanci akan yi wa Annabi jana'iza. Don haka sai aka ƙyale ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama a kwance, Ba a yi masa jana'iza ba, sai iyalansa kawai su suke ta koke-kokensu suka yi masa jana'iza. Amma su kuma waɗannan sai suka ga cewa yanzu abin da ya fi muhimmanci shine a je a fara naɗa khalifa, saboda muhimmancin khalifa. Annabi bai gano wannan muhimmancin ba, Allah bai gaya annabi wannan muhimmancin ba. Amma su annabi yana yin wafati, ka gano wannan magana Malam Yusuf, a rayuwar annabi kaf a ita wannan magana ɗin bai gane wannan muhimmancin ba. Amma annabi yana yin wafati sai suka gane fa shugabanci yana da muhimmanci, kuma annabi bai naɗa ba, Allah bai naɗa ba. Sai suka ce to yanzu ba jana'iza annabi ce a gabanmu ba, na haka su aje a naɗa khalifa. Makarantar Ahlul Bait ta ce a'a, lalle Allah da manzansa sun naɗa khalifa, muhimmancin da yake da shi har kuka gano, to kafin ku gano Allah da manzansa sun gano, sun sani kuma sun yi bayani. To wannan makaranta guda biyu ɗin na ce dukanta akwai sahabbai a cikinsu. Wannan makaranta da ta ce annabi ya naɗa akwai sahabbai da suka kare ta. Da farko Banu Hashim sun kare wannan makaranta, na biyu akwai sahabbai kuma da suka biya suke bin Banu Hashim suka mara mata baya. Waccan makarantar ma akwai sahabban da suka bi ta. Shine na ce idan za mu zauna mai adalci, bai kamata a zo a kafirta Shi'a ba ko? Domin Shi'a sun ce wannan abu mai muhimmanci ba yadda za a yi Allah ya manta da shi, hakanan ba yadda za a yi manzan Allah ya manta da shi. Kuma suka ce sun faɗa ɗin, Allah da manzansa sun faɗa, kuma suka ce suna da dalilai. Me ya kamata a yi? Sai a ɗauka cewa Shi'a kuna da fahimtar ku, mu ma muna da fahimtar mutum da dai kun yarda la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi, kuma kun ga wasu ayoyi da wasu ruwayoyi da kuka yarda cewa annabi ya naɗa khalifa, kuma ku je ku bi. Ku kuma waɗannan da kuka ce ba ku da aya ba ku da riwaya da ta ce ga khalifa bayan annabi, shikenan kuma ku je ku yi naku. A'a, sai aka hau abubuwa aka kafirta Shi'a, aka ce Shi'a kafirai ne, aka ce Shi'a suna da Ƙur'anin nasu daban, aka ce Shi'a ba su yadda da sahabbai ba, aka ce Shi'a zagin sahabbai suke. Na ce ya kamata mu kalla ba maganar zagin sahabbai ba ce, maganar ta fahimta ce a cikin addinin Musulunci.
Tunda ma kuma shi mutum ya ce
Yawwa, musamman ni na ce ina da dalili, kai ka ce baka da dalili. Suka ce sai daga baya ne aka gano wasu isharori ta nuna cewa ga wanda ya kamata ya zama khalifa, amma ƙarara suka ce ba dalili.
To amma kuma hallo kamar ma a bayan manzon Allah, shi wanda ya kalifanci na farko, Abubakar kenan, khalifa na farko, shi bai bar mutane haka wai sai da wanda zai
Wannan za mu zo kan wannan abu. A nan ne na yi maganan cewa sai aka bi ana kafirta Shi'a. Daga cikin babban wanda ya assasa wannan kafirta Shi'a ɗin nan shine Muawiya dan Abu Sufyan, da ya assasa kafirta Imam Ali alaihi salam. To bayan ya assasa kafirta Imam Ali alaihi salam, sai ya zamanto cewa a yanzu bayan tafiyarsa an samu shi kuma Ibnu Taimiyya ya zo ya tanzir. Wato menene tanzir? Ya zo ya rubuta maganganu na kafirta Shi'a, na bid'antar da Shi'a, wanda mun fara nunawa akan a baya. Amma me yasa duk waɗannan maganganu me ya kawo su? Shine wannan bambanci da aka samu cewa Shi'a sun tafi akan cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar khalifa a bayansa, shine wane ne? Shine Imamu Ali alaihi salam. Babu laifi mu ƙara ci gaba da karanta da ɗan nuna wasu abubuwa a cikin waɗannan maganganu da aka yi na kafirta Shi'a. Daga ciki muhimmin wanda ya kafirta Shi'a, kamar yadda na faɗa, Ibnu Taimiyya. An aka nuna mana wannan littafi ɗin Minhajus Sunna Annabawiyya na Ibnu Taimiyya, a gurare daban-daban ya bid'antar da Shi'a, ya kafirtar da Shi'a, ya ce ma a yaƙi Shi'a, takofi zararriya ce akan Shi'a, ba don kuma ba saboda wancan saɓanin da aka yi. A wannan littafi Minhajus Sunna juzi'i na 1, gashi nan a shafi na 18, inda ya ɗauko wannan magana ɗin yake cewa, na karanta shi wancan satin amma saboda na datse a wajen ne, yana bayani yake cewa wa zalika أن أول هذه الأمة هم الذين قاموا بالدين تصديقا وعلما وعملا وتبليغا، فالطعن فيهم طعن في الدين موجب للإعراض عما بعث الله به النبيين، وهذا كان مقصود أول من أظهر بدعة التشيع، فإنما كان قصده الصد عن سبيل الله وإبطال ما جاءت به الرسل عن الله، ولهذا كانوا يظهرون ذلك بسبب ضعف الملة، فظهر في الملاحدة حقيقة هذه البدع المضلة، لكن راج كثير منها على من ليس من المنافقين الملحدين لنوع من الشبهة والجهالة. Abin da yake faɗa a nan, yake cewa yana ɗauko magana ne saboda kamar yadda na faɗa, an kasa raba abu guda biyu, cewa ka ce ga wanda Allah da manzansa suka ce ya zama khalifan annabi da kuma zagi. Ba a iya rarrabe wannan guda biyun ba, ko dai bisa jahilci ko kuma bisa ƙiyayya.
Da gangan, na'am.
Da gangan. Wato idan mutum ya ce annabi ya bar khalifa bayansa shine Aliyu dan Abi Talib, da aya da ruwaya ya kafa dalili, ya kamata a ce wannan fahimta ce tasa. Kai ba sai ka ce kana da fahimta taka, amma ba ka ɗauka sai ka ɗora ka ce a'a, daga mutum ya ce annabi ya bar khalifa sai a ce yana zagin sahabbai, sai a ce baya son Abubakar baya. Yanzu misali, wanda ya ce ba Ali ne khalifan da annabi ya naɗa ba, ya zagi Ali kenan. Magana guda biyu ce da annabi ya bar duniya, ko dai Ali ya naɗa ko Abubakar misali ya naɗa. Shin wanda ya zo ya ce ba annabi ba Ali ya naɗa ba, ya zagi Ali kenan? Ka gane wannan? Wanda ya ce ba annabi ba Abubakar ya naɗa ba, ya zagi Abubakar kenan?
La la la.
Magana ce ta ilimi, magana ce ta aƙida, magana ce ta fahimta ta addini. Ashe kenan duk idan haka ne, idan duk wanda ya zo ya ce annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ya tashi barin duniya Ali ya naɗa khalifa ba Abubakar ba misali, sai aka ce ya zagi sahabbai, to ashe kenan duk wanda ya ce annabi da zai bar duniya bai naɗa Ali ba, an zagi Ali kenan.
In kuma mutum ya ce annabi bai naɗa khalifa ba, shi kuma ya zagi annabi, kamar cin mutunci ne.
Mu ajiye wannan magana din ma, ni ina son na gwama magana guda biyu ce, ai da'awa biyu ce ko?
Na'am, haka ne.
Da'awa guda biyu ce. Shi'a suka ce annabi Ali ya naɗa, wasunsu suka ce a'a, ba Ali ya naɗa ba. Ashe yanzu idan ka zo ka ce annabi Ali ya naɗa, in aka ce ka zagi Abubakar, ashe duk wanda ya ce annabi Abubakar ya naɗa ya zagi Ali kenan.
In dai haka ne.
Hankali in dai haka ne, kaga ba haka ba ne.
Haka hankali ke hukunta.
Kuma a'a, magana ce ta fahimta, abin da ba maganar zagi ba ne. Addini ba a yin sa da zagi, addini ba a yin sa da cin mutunci, addini ba a yin sa da hauragiya, addini ana yin sa ne da fahimta da imani.
Da dalili.
Ko?
Na'am.
To saboda haka, amma nan Ibnu Taymiyya ya gina kawai ana zagin sahabbai, ya ce waɗanda suka fa allazina farkon waɗanda farkon al'umman nan su ne waɗanda suka tsaya da addinin nan wajen gazgatawa da ilimi da kuma amalan wa tabligan, da aiki da isar da addinin. Sai Ibnu Taymiya, saboda ya gina akan cewa shi a zagin sahabbai suke, ya jefe su cewa da zagin sahabbai, sai ce fatta'anu fihim, sukan sahabbai, ta'anun fid dini, suka ne a cikin addini. Duk wanda ya haka kuma mujibul lil i'rad amma ba'atha Allahu bihi nabiyyin, duk wanda ya soki sahabbai to wannan zai sa ya zama ya bar abin da annabawa suka zo da shi. Su a yake so ya ce suna zagin nan, sai cewa hadha kana maqsudu awwali man azhara bid'at at-tashayyu. Yace wannan sukar sahabbai din shine manufar wanda ya kirkiri bid'a shi'anci. Wato a gurin Ibn Taymiyya, shi'a wata bid'a ce da aka kirkire ta, kuma wanda ya kirkiri shi'a manufarsa shine ya soki sahabbai. Tun daga nan shine abin da salafa ya dora su. Daga an tambaye ka wane ne khalifa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, idan ka ce annabi Ali ya nada, ba za a ce wannan fahimtar ka bace, sai a ce rafidi, wai yaƙi Abubakar.
Sai a ce kafiri ne, a ce ɗan biɗa ne, a ce yana da ƙur'ani, a cewa a kashe shi, jininsa da dukiyarsa duk ya zama ganima.
Ba za a ce me dalilin
Eh, ba za a ɗauka ba. Shine a ce alal aƙalla a ce fahimta ce. Tunda idan har annabi yana gaya wa waɗanda ba musulmi ba, wa inna au iyyakum la'ala hudan aw fi dalalin mubin, kai wane ne da daga mutum an faɗa ka ce rafidi kaza? A tsaya mana, alal aƙalli idan baka fahimci abin da ya faɗa ba ko baka gamsu da dalilinsa ba, sai ka ce to lakum dinukum waliyadin, ko?
Shikenan.
Ce fahimtar ka ce, ni kuma ga fahimta ta, shikenan, wasalam. Amma ba haka ake ba.
Kowa ya je abin da ya fahimta.
Kowa ya je abin da ya gane. Sai yake cewa wannan na yi bayaninsa a baya, ba sai na bi kalma kalma na fassara ba. A taƙaice abin da Ibnu Taymiyya yake faɗa a nan, shi'anci biɗa ne, kuma wanda ya ƙirƙiri biɗa shi'anci mace ya ƙirƙira ne don ya soki sahabbai. Shi kuma wanda ya soki sahabbai ya bar addini, ba ma na musulunci ba, shi ba musulmi bane, shi ba kirista bane, shi ba yahude bane, bai imani da ko annabi ko ɗaya daga annabawan Allah ba. Yake cewa shi isa wannan bata ɗin za ka same shi sai an je cikin jahilai waɗanda ba su da addini, ba su yarda da Allah ba, sai a nan shi'anci yake yaɗuwa. Yanzu a gurinsa misali duk wanda ya fahimci shi'anci kenan mafi yawancinsu daman can ma ba su yarda da Allah ba, watakila mu bashi a zamaninsa. Daga cikin abubuwan da Ibnu Taimiyya ya ƙara bayani a cikin wannan, a cikin zagin shi'a, ya ci gaba da cewa, a nuna mana nan gurin, bayan can ma ya gama faɗo sahabbai kaza kaza, yake cewa wa hadha halu ahlil biɗa, wannan shine halin ma'abota biɗa al mukhalifa lil kitabi was sunna. Su shi'a a gurinsa mutane ne yan biɗa waɗanda ba sa bin alqur'ani kuma ba sa bin sunna. Me suke bi? Fa innahum in yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfus. Shi'a a gurinsa ba abin da suke bi sai menene? Iri-irin da shi'a da iri-irinsu, sai a ba abin da suke bi sai zato da son zuciya. Fafihim jahlun wa zulmun, babu komai a cikinsu sai jahilci sai zalunci. Ya la siyamar rafiza, ce musamman rafizawa. Waɗanne ne rafizawa? Waɗanda an ka ce waye khalifan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, za su ce ma annabi Ali ya naɗa. Babu komai a cikinsu sai jahilci, sai duhu, sai ɓata. Fa innahum a'zamu dhawil ahwa'i jahlan wa zulma. Yace kaga rafiza wannan su wane ne? Waɗanda in ka tambaye su ɗin nan wane ne khalifan manzo Allah, su ce ma Ali, su ce ma Ali ya fi kowane sahabi, su ce ma ya fi khalifa Abubakar, ya fi Umar, ya fi Uthman. Waɗannan su ne rafiza a wajen. Sai ke to kaga waɗannan su ne mafi girman ɓata, san zuciya da jahilci da duhu da zalunci, ba su da komai a gurinsa kenan. Yake ta yu'aduna khiyara awliya illa. A gurin sai ce shi'a ba su da aƙida sai gaba da zaɓaɓɓun waliyan Allah. Min ba'din nabiyina, bayan annabawa, to yana so ya ce sahabbai, min as-sabiqina al-awwalina, wato wannan sahabbai as-sabiquna al-awwalun wanda suka riga shiga musulunci, min al-muhajirin wal ansar, na muhajirai da ansar da mutane da sahabbai mutanen Madina, wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Yace aqida shi'a kawai shine ba su da wata aqida sai gaba da waliyan Allah. Su wane ne waliyan Allah nan? Shine sahabbai, ansaru da muhajiruna. Yace aqida shi'a shine kawai gaba da sahabbai. Aqida shi'a ita kenan. Amma me suke kuma? Yace waiwaluna al-kuffara wal munafiqina. Aqida shi'a shine wilaya ga menene? Ga kafirai da munafikai. Su wane ne? Yace minal yahudi. Shi'a ba waɗanda suke bi sai wane ne? Ba waɗanda suke ƙauna sai munafikai na Yahudawa da Nasarawa da mushrikai da dai sauran wa'asnafil mulhidina. Kan kaga abin da yake faɗa ko? Yake ci aqida shi'a ba wani abu bane, shine gaba da sahabbai da kuma ƙaunar munafikai daga Yahudawa da Nasara da mushrikai da sauran waɗanda ba su yadda da akwai Allah ba. Dan haka yanzu kulasa natija me ya gaya maka? Shi'a ba wani abu bane sai biɗa, sai zagin sahabbai, sai San kafirai da mushrikai da kuma munafukai.
Da Yahudawa.
Ya ce aƙidar Shi'a kenan. In ji wane ne? In ji Ibn Taimiyya. Wannan faɗan kaɗan ne daga cikin abubuwan da yake faɗa nake ɗan gutsurowa. Ba a nan magana ta tsaya ba. Akwai wannan dai a cikin wannan littafi na Minhajus Sunna, shi kuma nan a dai cikin juz'i na 1 ɗin yake cewa yana cewa kaga da Shi'a da Yahudu ɗin nan, wato Yahudawa ma sun fi Shi'a. Saboda me? Yake cewa ya Malik, inna mihnatahum mihnatul Yahudi. Ita fa musibar yan Shi'a Rafizawa, to irin musiba ce ta irin Musibar Yahudawa ce.
Ta Yahudawa.
Mece irin musiba suka fada? Qalatul yahudu, ya ce Yahudawa sun ce la yasluhul mulku illa fi ali Dawud. Ba wanda ya cancanta ya mulki sai alin Dawud, iyalan Annabi Dawud su kaɗai suka cancanta sai mulki. In ji wa? Ya ce in ji Yahudawa. Ya ce wa kazalika qalatir Rafida, ya ce haka ma Rafizawa suka ce. Kaga da Rafizawa da Yahudu a nan ɗaya suke. Me laifin Yahuda? Ya ce Yahudawa sun ce mulki na alayen Dawudu ne, Rafizawa sun ce mulki na alayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya kamata masu kallo su riƙe wannan magana ɗin. Ya kamata masu kallo su riƙe. Ibnu Taymiyya ya ce Yahudawa sun ce mulki ba wanda ya cancanta ya yi shi sai ali Dawud. Su kuma Rafizawa Shi'a a gurinsa sun ce ba wanda ya cancanci ya khalifanci bayan Annabi sai wane ne? Sai iyalan Annabi, sai alu Rasulillah, sai alu Muhammad.
Ali Muhammad.
Shikenan yake cewa kazalika qalat Rafida la tasluhu li imamatu. Yace haka Rafida suka ce ai ba wanda ya cancanta ya zama imami illa fi wildi Ali, sai 'ya'yan Ali. Kaji kamanta ta farko. Yace wa qalatil yahud, Yahuda sun ce la jihada fi sabilillahi hatta yab'atha Allahu al-masih ad-dajjala wa yunzalu sayfun min as-sama. Yace Yahuda sun ce babu jihadi har sai Allah ya saukar da Almasihu Dajjal, ya saukar da Dujal, sannan a saukar da takobi daga sama, sannan a yaƙi. Ya ce wa kazalika Rafiza, ya ce haka ma Rafiza suka ce ƙalu la jihada, su ma sun ce babu jihadi illa fil kundura. Wa kazalika Rafiza, ya ce haka ma Rafiza sun ce ba jihadi kamar yadda Yahuda suka ce. Ya ce wal yahudu, ya ce kaga Yahudawa la yukhlisuna bis salami. Ya ce Yahudawa in za su yi mutum sallama ba sa masa sallamar gaskiya. Me suke cewa? Ya ce inna ma yaquluna, a nuna mana wajen nan, wal yahudu la yukhlisuna bis salam innama yaquluna samun alaikum wa huwa al maut wa kadhalika rafida. Yace kaga yan Shi'a su ma in sun zo yin sallama ba sa cewa mutane assalamu alaikum, saboda Yahudawa su ma in sun zo ba sa yi wa mutane sallama. Yahudawa in za su yi wa mutane sallama sai su ce samun alaikum, wai mutuwa a kanku, mutuwa a gare ku. Sai ka ji kamar sun ce maka assalamu alaikum, ko ka ji sun ce maka salamun alaikum. Ya ce to haka su ma 'yan Shi'a suke, in suka zo sai su ce ma samun alaikum.
To amma wannan mutane
Eh, ai shine nake wannan, ai ina faɗa ne don mutane su ji irin ƙirƙire-ƙirƙiren da aka yi akan wannan mas'alar da ita ce waccan, ko cewa wane ne khalifa bayan Annabi. Wannan a fahimtar su suka tafi akan cewa khalifa bayan Annabi shine Imam Ali alaihi salamu, shi Annabi ya naɗa. Waɗannan kuma suka ce Annabi bai naɗa kowa ba.
Na'am. To malam, za mu je hutun lokaci, Idan muka dawo sai ku ci gaba.
To, babu laifi.
Masu kallon mu, ku kasance tare da mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo sai mu wato saurari ci gaban wannan jawabin daga gurin malamin namu da muke tare da shi a yanzu a haka.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a.
Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗar ka.
Ali.
Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali.
Yau maganin Rabbu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi ko wane ne.
Ali.
Zan yi riko da 'yan gida, ni bako ne.
Ali.
Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamudu, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka Munzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga wannan hutar lokaci da muka tafi, inda malam ya koro bayani akan maganganun Shekul Islam Ibn Taimiyya, sai kuma muka je hutun rabin lokaci. Amma za mu koma irin kirkire-kirkiren da shi Ibn Taimiyya ya yi akan mabiya makarantar Ahlul Bait, wato 'yan Shi'a. To malam yana bayani akai, sai kuma muka je hutun rabin lokaci, amma za mu koma ga shi malam don ya ci gaba da waɗannan jawabai da yake yi, mu ji shi Ibn Taimiyya da me ya dogara yake wannan maganganu.
Na'am.
Akramakallahu.
To, Malam Yusuf.
Na'am.
Waɗannan musiba da ake ciki ta rigima, kaji an ce an kafirta shi, an kafirta wannan, tushen wannan bala'in da musiba ɗin ita ce daga wannan mutumin Ibn Taimiyya, wanda tun kaga nan ya taho, tun yana kamanta Shi'a da Yahudu. Bari ka ji inda zai zo ya ce ai kawai ma Yahudawan sun fi wane ne, sun fi Shi'a.
Sun fi Shi'a.
Bari na ci gaba da karanta wannan magana ɗin. Yake cewa Yahudawa in za su yi ma sallama, ba za su yi maka tsantsar sallama ba, sai su ce samun alaikum, wato mutuwa a kanku. Ya ce haka Rafizawa su ma suke. Wato ashe yanzu kai kana rayuwa ga wancan basalafe ne, in ka ce masa assalamu alaikum, ya ji assalamu alaikum ka ce, amma saboda ubangidansa Ibnu Taymiyya ya ce samun alaikum ake cewa, sai ya ce a'a, ba sallama ya mana ba, ca yake ce mana mutuwa a gare ku. Sannan yake cewa wal yahudu, kaji, ya ce Yahuda wal yahudu harrafu Taurata, ya ce kaga Yahudawa sun canza a taura, wato littafin da Allah ya sauka wa Annabi Musa, sai suka jirkita shi, kamar yadda Allah ya gaya mana yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, ya ce suna yin tahrifin alqur'ani. Sai ya ce wa kadhalika ar-rafida, ya ce haka ma yan Shi'a suke, sun canza alqur'ani. Wa kadhalika ar-rafida harrafu al-qur'ana, ya ce haka Rafidawa su ma sun canza alqur'ani.
To amma ya zai da waccan ayar da Allah yake cewa?
Ya ce harrafu, ya ce wato nan Ibn Taymiyya yana son ya ce wasu sun canza alqur'ani, wato su ne Shi'a. Shi isa duk wani basalafe, wani bawahabiya da zaka je yana kumfan baki, yana ihu, yana cewa Shi'a suna da qur'anin su, har yau in ka sa masa wuka a makogaro sai dai ka yanke, amma bai isa ya nuna maka wannan alqur'anin ba. Saboda menene? Saboda ƙarya ce. Ya kamata ya ce wannan maganar da Ibnu Taimiyya ya faɗa ƙarya yake yi.
Kuma ai haka ta ci karo da ayar da Allah yake cewa la ya'tihi al-batil min bayni
To shi Ibnu Taymiyya ya yadda ana tahrifi ma ai. A bisa wannan maganar tasa ya yadda, wanda kuma in lokaci ya zamu nuna malaman Shi'a me suka ce akan Qur'ani.
Inna nahnu nazzalna dhikra wa
Allah ya gaya mana ba za a yi tahrifin Qur'ani ba. Kai Ibnu Taymiyya ka ce wai wasu sun tahrifin Qur'ani. Na'am, ya gaya mana an yi tahrifin at-Taura, amma akan Alqur'ani sai ya ce la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi. Yace ba za a iya canza Alqur'ani ba. Amma Ibn Taymiyya ya ce wasu sun canza Alqur'ani, harrafa alqur'ana.
Can yake cewa inna nahnu nazzalna dhikra
inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Duk Ibn Taymiyya ya manta da wannan saboda kiyayya da gaba, ya ce Rafizawa sun canza Alqur'ani.
To kaga shi garin ya ce an canza Alƙur'ani, shi kuma ya karyata ayoyin Allah ta'ala.
Ya ci gaba da cewa wal yahudu adu Jibril fa qalu huwa aduwwuna wa kadhalika rafida. Yace Yahudawa suna gaba da Jibrilu, sun ce Jibrilu maƙiyinsu ne. Yace haka yan Shi'a ma, wai yan Shi'a ma ba su yadda da Jibrilu ba, gaba suke da Jibrilu. Ibn Taymiyya, saboda me kace yan Shi'a sun ce suna gaba da Jibrilu? Ku ji wannan ita kuma. Sai Ibn Taymiyya ya ce wai qalu, saboda Rafida suna gaba da Jibrilu ne saboda me suka ce akhta Jibrilu bil wahyi. Ya ce saboda sun ce wai Jibrilu ya kuskure wajen saukar da wahayi. Wal iyadu billahi. Yanzu wannan da'awa ce ta Ibn Taymiyya. Me ya kuskure yake ta wali, yana cewa wai shine ana yake so ya kirkiri wannan magana cewa Yahudawa sun ce suna gaba da Jibrilu. Ya ce haka yan Shi'a su ma suna gaba da Jibrilu. Saboda me? Ya ce ai saboda sun ce wai Jibrilu ya yi kuskuren wahayi, wal iyadu billahi, wai zai ba wa Ali saƙo annabci sai ya kuskure sai ya ba wa Rasul Muhammad. Astaghfirullah, astaghfirullah, na'udhu billahi min hadha kalam.
Bayan kuma akwai ayar da Allah yake cewa shi Jibril la ya'suna Allah.
Ai yanzu yana zargin wasu ne ko? Ai yana zargin wasu ne.
In dai kana zargin wasu sai ka manta da duk abin da Allah yake
Ai yanzu shi yana gaya wa wasu ne. Yace haka. Daga ciki ƙarshe yake cewa wal yahudu yastahilluna amwalan nasi. Yahudawa suna halatta dukiyar mutane. Ai Allah ya ba mu labarin su ko akan aklus suhut ko ya gaya mana, ya ce to su ma haka yan Shi'a suke. Wa qad nabba'ana Allahu anhum annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Ya ce Allah ya ba mu labarin Yahudu sun ce ba su da tafarki, ba tafarkin mutane a kansu, ma'ana dukiyar mutane ta halatta. Ya ce wa kazalika rafida, ya ce haka su ma 'yan Shi'a suke, yastahilluna kullama mala kulli muslimin, shi ma 'yan Shi'a suna halatta dukiyar kowane musulmi. Ya ci gaba da cewa wal yahudu yastahilluna dama kulli muslimin wa kazalika rafida wal yahudu yarawna ghishan nasi wa kazalika rafida. Ya ce Yahudawa sun halatta wa kansu su yi wa mutane algush. Ya ce Rafidawa ma a gurin su ya halatta yi wa mutane algush. Ina son na je maganganun da ya faɗa suna da yawa. Ya ce umiru an yastaghfiru, da yana magana akan sahabbai kuma sai ce umiru an yastaghfiru, in je can ƙasa ɗin ɗan karanto. Ka gani yake cewa a dangane da sahabbai kuma me aka ce ai wa sahabbai? Sai ya ce umiru an yastaghfiru lahum, an yi umarni a yi wa sahabbai istighfari. Ya ce Shi'a kuma fa me suka? Ya ce fasabbuhum, ya ce Shi'a sai suka zagi sahabbai. To da duk ya gama faɗan wannan, kaga ya gama harzuka ka. Shi'a ba sai da Qur'ani ba, Shi'a ba sai da annabawa ba, Shi'a suna zagin sahabbai, Shi'a suna kafirta kowa, Shi'a kaza, Shi'a kaza, Shi'a kaza. Daga ƙarshe sai ya ce fasaifu alaihim, a nuna mana gurin nan sosai. Ya ce fasaifu alaihim maslulun ila yawmil qiyamati, takobi a zare take akan Shi'a. Allah ya ce wa idza laqitum alladhina kafaru, shi ya ce wa idza laqitum shi'a fa darbar riqab. Haka yake so ya ce ko ya ce takobi zararriya ce akan Shi'a, ma'ana jinin Shi'a ya halatta. Duk inda aka haɗu da Shi'a kawai a kashe shi, jininsa ya halatta.
Tunda ya riga ya faɗi
Saboda me? Ya gama jero abubuwa. Ka duba fa shi wani irin abu, in abu ne misali abin da muke faɗa, ai ko waɗanda ba su yadda da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi ba, ai ba haka Allah ya ce mana kawai sai mu je wa saifu alaihim masululun ba ko?
Sallallahu alaihi wa
Akwai sharuɗa, akwai hanyoyi. Amma Ibnu Taymiyya ya jero wannan abin, ya ce duk. Amma me mas'ala ɗin? Waccan mas'ala ɗin da muka faɗa ce.
Tunda ya musu hukuncin kafirai a kashe Wato Ba sa buƙatar a musu wa'azi
Ya musu hukuncin kafirai. Ba sa kawai ya ce fasaifu alaihim masululun.
To.
A wannan magana kenan ta Ibnu Taymiyya. Amma saboda kada ne wannan bayani ya isa wannan, ko a nan muka tsaya mun ji irin ƙage, mun ji irin ta'anniti na waɗannan mutane akan shi'anci. Shi yasa yanzu zaka ga duk abin da ke faruwa sai a kashe Shi'a, sai su je su ce eh, yayi shugaban ƙasa yayi a ci gaba da kisa, kada a sassauta, saboda me? Ai su kafirai ne. Wa ya gaya muku kafirai ne? Ibnu Taymiyya, Ibnu al-Qayyim, Ibnu waye?
To shi kafiri, to ai akwai wasu kafiran kuma.
Sannan
Ba su kaɗai ne kafirai ba shi a ma'ana.
Sannan Malam, bari in karanta nan a gurguje.
Ko su kaɗai za a kashe.
Allajnatu da'ima, wannan aƙida ce ta wahabiyanci. Kafirta Shi'a ɗin nan aƙidar Wahabiyawa ce. Su ƙirƙiri Ƙur'ani su ce Shi'a tana da Ƙur'ani, su ce Shi'a suna zagin sabai, su ce kaza, su waɗannan abubuwan da na jero. Wannan allajnatu da'ima shine kwamiti kenan na dindindin wanda yake amsa fatoyi a Saudiya. Aka yi musu tambayoyi daban-daban, ma karanta ko ɗaya ce a cikin tambayoyin. Daga cikin tambayoyin da aka yi musu, kaga can ai Ibnu Taimiyya ya faɗi arrawafid ko? Ya ce ga yadda suke. Nan aka kawo tambaya aka ce as-su'alu thani, a cikin tambaya kenan mai namba rakam mai lamba 9247. Su'al aka ce ma hukumu awamir rawafid al-imamiyya al-ithnai ashariya وهل هناك فرق بين علماء أي فرقة من الفرق الخارجة عن الملة وبين أتباعها من حيث التكفير أو التفسيق؟ Aka ce me ya hukuncin waɗannan amawa, wato gama garin 'yan Shi'a waɗanda ba malamai ba ne, 'yan Shi'a ithna a rawafid ɗin nan na Shi'a ithna a shari'a. Kai wai amma akwai bambanci ma tsakanin malaman Shi'a da waɗanda ba malaman su ba, da malamai da almajirai, da malamai da sauran mutan gari 'yan Shi'a, akwai bambanci tsakanin su da ma sauran firƙoƙi waɗanda a gurinsu suke su ba musulmi ba. Akwai bambanci tsakanin malamai da waɗanda ba malamai ba, ko shugabanni da mabiya. Wa min haithu takfiru, ta wajen mu ce kafirai ne. Wato in ka tashi, shin za ka kalli malaman Shi'a ne ka ce kafirai ne ko fasikai ne, ko ku a'a
har sauran jama'a?
Za ka kalli mutan awamu ɗin 'yan Shi'a waɗanda su ba malamai ba sai ka ce musu kafirai fasikai, ko kuma a'a za ka iya haɗewa ka ce da malaman Shi'a da ɗaliban Shi'a da sauran gama garin Shi'a dukansu kafirai ne, fasikai ne? Me amsa? Sai yake cewa, ka dubi mugalada a cikin maganan nan. Allajnatu da'ima, wai wasu malamai ne waɗanda sun fi kowa ilimi a ƙasar suka haɗu, kwamiti ne a gwamnatance, su suke ba da fatawa. Wai wannan ta'annatin, wannan irin fatawa ɗin kamar mukibban ala wajihi, haka suke ba da fatawa. Me suke cewa? Suka ce jawab: man shaya min al'awami imaman min a'immatil kufr. Saboda a ginin su sun riga cewa shi a kafirai ne. Saboda a nan ya kamata ya ce shi an cin nan ya suke kaza ka, a'a, kawai tunda shi a kafirai ne shikenan ya riga ya gina. A kiyaye wannan. Ya tafiyar an gina ta cewa ai su Shi'a kafirai ne. Da haka in ka tashi kafirtawa, za ka kalli malamin Shi'a ka ce masa kafiri, haka nan ka kalli sauran gama garin Shi'a ka ce musu kafirai, babu bambanci. Yake cewa man shaya min al-awami imaman min a'immatil kufri wad dalali wa intasara li sadatihim wa kubara'ihim baghyan wa adwa hukima lahu bi hukmihim. Duk wanda kaji abin da ya ce, duk wanda ya bi ba'ame ɗin da ya bi wani shugaba na shugabannin kafirci, ma'ana Shi'a kafirai ne, batattu ne, duk wanda ya bi shugabanninsu, ya bi malamansu, ya kare su, wanta sara lisadatihim, ya kare shugabanninsa, wa kubara'ihim, da manyansu, bagyan, dan wato dan zalunci, wa adwan, da ƙetare iyaka, hukima lahu bi kufrihim kufran wa fisqan. Za a yi musu hukunci cewa su ma kafirai ne, fasikai ne.
Wato su da malamansu gaba ɗaya.
Yauwa, yanzu a gurin Wahabiyawa da Shi'a, gama gari waɗanda ba malamai ba da malamansu manya da ƙanana, dukansu fasikai ne, kafirai ne.
A bisa wannan asasin da Ibn Taymiyyah.
A bisa wannan Asasin fatawoyi ɗin. Da wani dalili kuka dogara? Sai yake cewa, ka duba mugalada, saboda mene? Sai yake cewa qala Allah ta'ala, Allah ya ce yas'aluka nasu anis sa'a.
Ila an qala wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Sai aka ɗauko ayar da ta yi magana akan kafirai, saboda a gurin su sun kafirta Shi'a, Shi'a kafirai ne, saboda Allah ya ce qalu rabbana ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wa la'anhum la'anan kabira. Saboda haka a gurin Wahabiyawa Shi'a kafirai ne, Shi'a fasikai ne, Shi'a batattu ne. Allahumma subhanallahi walhamdulillah.
To amma hukuncin sai malam ba ba wani dalili kawai.
Irin shi kenan har an fidda fatawa. Shi kenan yanzu an gama an fidda fatawa. Yanzu a gurinsu shi a kafirai ne, fasikai ne, fajirai ne, a kashe su, a saifu alaihim maslulun ila yawmil qiyamati, har zuwa alqiyama a kashe Shi'a. Menene tushen mas'alan nan da muka faɗa cewa an samu makaranta guda biyu? Wannan makaranta akwai sahabbai, wannan makarantar da suka ce Annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa khalifa a bayansa, shine Ali. Suka ce akwai ayar Ƙur'ani, akwai ruwayoyi daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Waɗannan kuma suka ce a'a, babu aya, babu ruwaya, su a gurinsu Annabi bai naɗa kowa ba. Wanda suka zo suka naɗa, Allah ba shi ƙararrabe, Allah bai ci ƙarar, Allah bai ce ga wanda za a naɗa ba, ƙarar Annabi bai ce a naɗa shi ba. Daga baya suka ce akwai wasu isharori, akwai wasu alamu da suka nuna cewa ai wane shine khalifa. To tambaya saboda Allah, saboda manzon Allah, idan mun kaddara an samu cikin sahabbai na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alal aqalli Sayyida Zahara salamullahi alaiha hatta bar duniya ba ta yadda cewa Abubakar khalifan manzon Allah ba ne. Na fata an fahimce ni. Sayyida Fadima Az-Zahra, tsokar ma'aiki Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, littattafan musulmi sun tabbatar da hatta bar duniya ba ta yadda cewa Abubakar khalifan ma'aiki ba ne. A gurin ta'ali ne khalifan ma'aiki.
Saboda saninta da cewa manzon Allah ya naɗa khalifa.
Saboda aƙidar da Sayyida Zahara ta tafi da ita shine cewa Annabi ya bar khalifa shine Ali.
Wato Annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa mutane.
A gurinsu in dai tun da wannan ne, kaga kenan yanzu da Sayyida Zahara din, haka nan Imamu Ali alaihi salam bi ijma'il muslimin alal aqalli cewa yayi wata 6 bai yadda cewa Abubakar khalifan Annabi ba ne. Bayan haka ne aka yi saɓani, wasu malamai na Ahlus Sunna suka ce ai daga baya yayi mubaya'a. Shi ma in lokaci ya ba mu za mu tattauna ya mas'alar take. Alal aqalla akwai Salmanu, akwai Miqdadu, akwai Ammar bin Yasir, akwai Abbas bin Abdul Muttalib, akwai mutane da dama waɗanda suka ƙi yin mubaya'a din.
Ammar bin Yasir,
Misali fa nake ma, suka ce su sun bi wasiya ta Annabi. Kaga shi isa na ce makaranta ce guda biyu, ko ina akwai sahabbai a cikinta. Idan aƙidar an gini cewa san sahabbai ne, kuma in ka bi sahabbai ka shirya, ya kamata wanda ya ce Annabi ya bar khalifa a ce a ba shi da matsala. Saboda me? Saboda ai sahabbai ma akwai waɗanda suka tafi akan haka.
Shi ma zai iya yin nashi.
Shi ma zai iya yin nasa, ka bi su, ai ka bi sahabbai. Sai a ce to waɗannan da suka ce Annabi bai ba khalifa ba, eh, akwai sahabbai da suka tafi akan haka, daga cikinsu akwai Abubakar da Umar, sai a tafi akan haka, su ma ra'ayinsu ne wannan. Amma na menene za a zo a ɗora a sahabi, ko da ai sun kakkaryata wannan ashabi kan nujum ɗin, duk da wasu suna ɗora abubuwa akai.
Tunda har akwai hadisi da yake cewa as-sahabatu kan nujum.
To ala ayi halin, wannan shine tushen magana. Maganar guda biyu, alal aƙalli mafi ƙarancin abin da za a yi adalci, a ce ra'ayi ne guda biyu, kowanne akwai sahabbai a cikinsa.
Na'am. In dai magana ta bin sahabi ne ba.
Yawwa, Kowane ra'ayi ɗin nan akwai sahabbai a cikinsa, kuma za mu tabbatarwa da mutane da izinin Allah ta'ala a wannan waje. Kaji wannan da wannan lajina, allajinatu da'ima ɗin nan, abin da suka faɗa.
Wacce ta tattara manya-manyan malamai.
Yawwa, a taƙaice Yawwa, ko a nan muka tsaya, ina ganin cewa ta tabbata a gurinsu cewa barin ƙara da wannan maganar, barin ƙara da wannan maganar, har da tambayar Najeriya aka yi a ciki wannan, a cikin tambaya mai lamba 9420 suka ce: hal tariqatu shi'iyyar imamiyya min al-islam? Wai shin wannan ɗariƙa ta hanya ta Shi'a imamiyya, wai ku daga musulunci take? Wa man alladhi ikhtara'aha?
Ka duba wata mughalaɗar tambaya. Wai an ce shin tana daga cikin musulunci? Wato an gina a'a ba ta daga cikin musulunci. To wane ne ya kirkire ta?
To ai bai bari an bashi ansa ba har kuma ya faɗi.
A can yawa ai shine haka suke yi.
Da sai bari a ce ba a cikin musulunci take ba, sai ce to waye ya ƙirƙire ta?
Su suke haka suke saboda su tafiyar tasu sun tafi akan cewa ita shi'a kafirci ce, ba ta daga cikin musulunci.
Na'am.
Ai da ya kamata kawai ka ce wa ya kirkiri shi'anci, shikenan ka wuce wajen.
Shikenan.
Ka ce shin shi'anci yana daga cikin musulunci, kuma ka ce wa ya kirkira?
Ba a tambayar ba.
A'a, sai ka ce idan tana daga cikin musulunci to ya abin yake, in ba ta cikin musulunci ya aka yi ta zo?
Waye ha.
Haka ya kamata a yi idan haka, idan gaskiya ne tambaya din. Haka suke mugalada da wasa da kwakwalen mutane.
Sosai. Sosai.
To yanzu ya ce wa halin tariqatu shi'a aw hal tariqatu shi'iyya, hal tariqatu shi'a al-imamiyya min al-islam, wa man alladhi ikhtara'aha? Wa ya kirkire ta?
Tambayar ba.
لأنهم أي الشيعة ينسبون مذهبهم لسيدنا علي كرم الله وجهه. Yace domin su shi'a suna nasabta kansu ga Ali. Wa aidan idza lam yakun madhhabu shi'a min al-islam mal khilafu bainahu wa bain al-islam? Idan kuma shi'anci baya cikin musulunci, menene bambanci tsakanin musulmi, saɓani tsakanin shi'a da musulunci?
Na'am.
Sai yake cewa arju min fadilatikum wa ihsanikum bayanan wadihan bil adillati sahiha. Yace ina son ku bani amsa da dalilai ingantattu, khususan madhhabu shi'a wa aqaiduhum, wa khususan madhhabu shi'a wa aqaiduhum wa bayanu ba'd at-turuq al-muqtara'a fil islam. A taƙaice a nan gurin amsa menene amsa?
Na'am.
Aka ce jawab: مذهب الشيعة الإمامية مذهب مبتدع في الإسلام أصوله وفروعه.
Na'am.
Kaji shi kenan, shi ta ya ce a bashi amsa da dalilai ingantattu, amma da aka zo sai aka zo far shi kenan aka ba da amsa an gama.
Da dalilai ingantattu. Na dalilai ingantattu kuma.
Ya kamata ya ƙara turawa da tambaya ce fa ba ku fa bani ba dalilai ingantattu ba, ya kamata ku min da dalilai ingantattu.
Tunda sosai.
Suka ce to tambaya: mazhabus salafiyya hal mubtada'un fil islam?
Na'am.
Ko shin mazhab hanya ta ko hal tariqa salafiyya mubtada'un fil islam, bid'a ne ko ba bid'a ba ne? Ka zo ka gaya mana ka ce ga inda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana salafanci addini ne, ko ya gaya mana wani abu makamancinsa wahabiyanci ko wani izalanci, ya ce mana gashi shine bayansa a yi shi sunansa addini ne. Suna ne kuka sa kanku na bid'a. Sannan yake kaji amsa ɗin ko ya ce wa nusika bi muraja'ati kitabil khutut al-arida. Ya ce muna baka nasiha ka je ka karanta wannan littafi al-khutut al-arida da kuma muktasarut tuhfa al-ithni ashariya wa minhaj. A taƙaice waɗannan littattafan da ya faɗa dukansu suna komawa ne ga minhajus sunna.
Na'am.
Kafin ce ni ko malam, suna komawa ne da abubuwan da Ibn Taimiyya ya faɗa. Don haka shi isa ba zan ɓata lokaci wajen nuna su ba.
Na'am.
Maganganun Ibn Taimiyya sun wadatar saboda me sun koma gare shi ne a kan abun. Malam Yusuf, abubuwan ina son na taƙaice a nan gurin.
Na'am.
Gashi kuma shi ma wata tambaya ce aka yi daga ga abin nan akan 'yan Najeriya su kuma.
Na'am.
Ka gani ko? Ala ayi halin mu ƙyale wannan abin, shi ma an tambi duk ma'anar ɗaya ce a kan cewa akwai wata mazhaba ta shi'a a Najeriya suna bin Khomeini kaza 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 kaza.
To.
Tuntuni tuntuni suke sa mana ido suna saboda sun gina akan mummunar aƙidar kafirta wasu.
Na'am.
Kuma muna nan in Allah ya soya da in lokaci ya ba mu za mu faɗa, ba wai shi'a kaɗai suka kafirta ba, sun kafirta 'yan ɗariƙa kafin ma a Najeriya a san wani abu sunansa shi'anci.
Na'am.
Daman 'yan izala sun gino akan cewa ɗariƙa kafirci ce, 'yan bid'a ne.
Na'am. Na'am. To wannan tambayar da za ku karanta, ku ƙoƙari ku karanta ta da kuma bayanin ta saboda sauran mu minti 3 za mu je hutu.
Ko ba Da ne tunanin in ƙyale ta ita tambaya ɗin.
Ok, to sauran mu dai to minti 3, minti 3 ya rage mana za mu je hutu.
To ba matsala insha Allah ta'ala.
To.
Doguwar tambaya ce, shi isa ba na son na karanto ta, amma dai duk amsa ɗaya ne.
To.
Shine bari na ɗan karanta farko farkonta. Shi ma a wannan tambaya ɗin ca suka ce ma za'amahu, a tambaya ce aka yi shi akan Akan wannan cewa a Iran akwai wata wai akwai 'yan Shi'a suna cewa daga Najeriya suna son Khomeini, suna cewa wai babu daula ta musulunci a duniya sai daular Khomeini, kaza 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 kaza.
Na'am.
Ƙarshe amsa sai yake cewa ma za'amahu haula'i shubban mai annahu la yujadu fil alam al-islami dawlatun tahkumu bima anzala Allah illa ad-dawla al-iraniyya wa la yujadu ra'isu dawlatin muslimin illa ayatullahi al-Khomeini za'amun batilun bal kadhibun waftira. Wai sun yi tambaya ce wai 'yan Shi'a suna cewa wai a duniya ba daular musulunci sai daular Iran, sannan ba shugaban ƙasa musulmi sai Khomeini. Ka duba rashin hankali, don Allah, a ina Khomeini ya taɓa zama shugaban ƙasa a Iran? A ina Khomeini ya taɓa zama shugaban ƙasa a Iran?
Shi mai tambayar bai sani ba, shi ma mai bada jawabin bai sani ba.
Su ma masu ba da ufa ɗalibu wal matlubu.
Matlubu, subhanallah.
Haka suka gina abin. Babu inda Khomeini ya taɓa zama shugaban ƙasa a Iran, balle ka faɗi wannan. Ala ayi halin, don haka a nan muna iya tsaya malam, mun ga dai irin yadda suka yi takakkiya.
Kuma malam, shi kaman shi Imam Khomeini ai bai ce daular musulunci ba, jamhuriyar musulunci yake
Ala ayi halin dai kuma menene, duk mu ajiye, duk mu ajiye ne. Yanzu ina maganar abin da suka faɗa, yadda suke shiga taka.
Ito wai ma'ana suna faɗa abin da ba su sani ba nake so.
Sun faɗi sun ce wai shugaban ƙasa. Shi Imamu Khomeini bai taɓa zama shugaban ƙasa a Iran ba.
Lallai dai.
Har ya bar duniya bai taɓa zama shugaban ƙasa ba. Ka gani ko? Yawwa, saboda haka waɗannan abubuwa ne suke faɗan su da ka, suna ƙirƙiran abubuwa su faɗa, ba su da wani dalili. Dalilin maganar guda ɗaya ce in cike da ita: saɓani ne a tsakanin al'ummar musulmi. Shin annabi kan ya bar duniya ya bar khalifa ko bai bari ba? Makaranta ta Ahlul Baiti suka ce annabi ya bar khalifa, shine Ali, kuma akwai da dalilai za mu faɗe su a nan gaba. A cikin wannan makaranta kuma akwai sahabbai da suke cikinta. Hakanan wannan makaranta suka ce a'a, annabi bai bar khalifa ba, bai sanya ba. Ba su da dalili a aya a Ƙur'ani ko ruwaya ƙarara. A cikin ruwaya annabi ƙarare ya ce yanzu khalifa a bayana shine Abubakar, suka ce babu wannan ruwaya ko aya.
Wato kawai mujarradin wannan saɓanin kawai sai
Yawwa, to wannan saɓanin da yake ko ina akwai sahabbai a cikinsa, sai aka hau sai aka hau.
sai wani ya kasa yin control ɗin kansa ya kama sharrace sharrace misali.
Saboda su Waɗancan da suka bi Imamu Ali ba su yi gwamnati ba. Gwamnatin da Imamu Ali ya yi ƙasa da shekara 5 aka uzura masa, aka yi taya ƙasa har ya shahada. Kaga ai magautan Imamu Ali ne suka riƙe gwamnatin har kusan ƙarni guda, suka yi ta mulki, suka yi iya abin da suka yi. Shi isa aka waye gari yanzu duk sahabban nan da suke tare da Imamu Ali an rufe, an manta da su.
Wanda kuma
Za a take su, za a zagi Imamu Ali, za a zagi sahabban.
To malam, lokaci yayi, zamu
sai a manta da su. A don haka maganan da ake ta maganar zagin sahabbai, ta maganar sahabbai, ya kamata a zo a kalla a ce wani sahabbai, ko ba haka bane? Ya ake zagin, me aka ce? Sai a zo a daddale ta, sai a ga me ake nufi.
To malam, muna godiya, zamu je hutar lokaci, in muka dawo sai zama kun ci gaba da amsa tambayoyin masu tambaya da kuma ƙarin bayani.
To babu laifi.
Jama'a masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo kuma za mu buɗe layin waya saboda masu kira da masu tambayoyi da masu ƙarin bayani. Muna godiya da kasancewa da kai da mu. Ku jira mu, in sha Allah za mu dawo yanzu.
Mi masa bai'a, mu ba shi wila'a, min yi bara'a, min yi wila'a ga Imamul Bara'a, Ali sarkin ba'a, uban kana'a. Duka sahabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Farkon lamari ina fara faɗar ka.
Ali.
Allah dan na nemi buɗi a gare ka.
Ali.
Yau maganin Rabu na zo ni gare ka.
Ali.
Ban hikimar ka, ban basira da hazaka.
Ali.
Dan wani ɗan batu nake so na yi kan Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Shi magana a kansa wankan kogi ne.
Ali.
Duka ta inda za na fara daidai ne.
Ali.
Burina a gane shi kowane ne.
Ali.
An yi riko da 'yan gida ni baƙo ne.
Ali.
Zani cikin gidan Muhammadu in gayar da ahali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Ya Mahamudu, assalamu alaika.
Ali.
Na gaishe ka, na kuma na gaishe ka.
Ali.
Duk rahamar Ubangiji kai ne taska.
Ali.
Kai Allah ya gwama sunansa da naka.
Ali.
Allah ya yi daɗin salati a gare ka manzali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Har ahalin gidansa kogin albarka.
Ali.
Wanda ka tsarkake su tsarki na hakika.
Ali.
To babban cikinsu shi zan wawaka.
Ali.
Ba makiyin Ali sai dai ɗan iska.
Ali.
Duk mai san Rasulu to dole ya so Imam Ali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Kafin na shigo batuna ga Imamu.
Ali.
Sai na gaida shaihunan nan na gabanmu.
Ali.
Sheikh Usman da Ayatullahi Imamu.
Ali.
Na yi kuma gaisuwar musamman ga ubanmu.
Ali.
Malam Zakzaki da haskensa muke tawalwali.
Duk ashabu gaskiya babu kamar Imam Ali.
Malam Zakzaki ya Allahu ya saka.
Ali.
Dukkanin irin bukatunka ya baka. Girma da yawa.
Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutun da muka je na rabin lokaci a cikin wannan shiri na Watan Wilaya, wanda yake tattaunawa akan wato mas'ala ta kalifanci. To yanzu mun dawo ta yadda masu kallon mu za su iya kiran waya wato don tambaya ko kuma ƙarin bayani ko ƙarin haske akan wani mas'ala da malam ya mana. To akarmakallahu, ina ganin za mu fa yau yau to akwai tsohuwar amsa da ta Malam Abubakar daga Sokoto ya fara yin magana.
Yawwa, shi
Ban sani ba ko za ku ƙarin bayani.
Malam Abubakar daga Katsina.
O, daga Katsina ko, afwan, daga Katsina.
Wannan tambaya ta Malam Abubakar kamar yadda
Malam Murtala daga Katsina, Malam Muhammad Murtala daga Katsina.
Malam ai mun saba da shi.
Malam Abubakar shi kuma Okay.
Shi Malam Abubakar daga Katsina ya yi tambaya, ya ce shin annabi yana yin shakku? Sai na amsa masa ba cewa muka yi annabi ya yi shakku ba.
Malam ana Na'am.
Na'am.
Salam. Salamu alaikum. To ta yanke. To malam, mu je jawabu. An kira wayan kuma ta yanke.
Muka ce ba cewa muka yi annabi ya shakku ba, a'a, yana jin tsoron kada a ƙaryata shi. Wannan kuma riwaya ce ta Shi'a, amma manufar abin da muke so mu faɗa shine wannan magana ta cewa magana Gadir riwaya ce wacce take a littattafan sunna da Shi'a, an rawaito ta, kuma idan lokaci ya in Allah ya da za mu nuna waɗannan littattafan.
Na'am, wato
Amma ba wai magana annabi yana shakku ba ne, a'a. Annabi aka ce ya ji, a wannan riwaya ta Shi'a kenan, ya ji tsoron kada a ƙaryata shi. Wannan kuma a cikin Ƙur'ani za mu ga cewa ya ba da tarihin Annabi Musa, wa akhafu an yukadhibun, ko ina jin tsoron kada su ƙaryata ni. Wannan ba wani abu ba ne, shi ba a kan kansa ne yake shakku da cewa abin da aka saukan masa ba, a'a, yana jin tsoron wanda aka kai wa saƙon nan kada ya ƙaryata.
To malam, muna tare da Malam Ibrahim Muktar.
Shine abin da
Malam Ibrahim, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Yusuf, Malam Yusuf, barka da warhaka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Ibrahim, barka da warhaka. Kuna da tambaya ne?
Ya kuma watan ya watan wilaya.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Kuna da
Roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bar muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya bar mu akan mulkin Imam Ali.
Amin.
Duniya da lahira.
Amin.
Saboda ko ba komai, Malam Ibrahim Abdullah, Allah ya saka maka da alheri.
Ilahi.
Amin.
A bayanin da ka ɗauko, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya sa da yawa 'yan salafiya suna tare da kai kuma suna sauraron abin da kake cewa a yanzu haka. Saboda ko ba komai wata hadafi ne da aka ɗauko wanda da yawa za a kamar magana da kai kan sallama. Da yawa 'yan salafiya in sun zo wucewa, mu mun sani abin da suke mana kenan, ba mu 'yan Shi'a ba, hatta 'yan dariƙa da suke cewa samu alaikum, mutuwa a gare su. Amma sai ka saurara da kyau da kyau sannan za ka iya ganewa. In baka gane ba, ba za ka, in baka saurara ba za ka iya ganewa ba. Kuma ko ba kuma za a ga akan shi abin da Ibn Taymiyyah ya daura da kenan, za a ga cewa hatta ko da gidan uwan ku ɗaya uwan ku ɗaya ne, in dai kai ba ka da fahimta da su, Da abin da ka fahimta, to suna ɗaukar ka a matsayin kai kafiri ne, kai ba ma musulmi bane. Za ka ko magana ma ba ta wani alaƙa. To ni ban san inda suka koyo wannan, saboda mu mun ga kyakkyawan ɗabi'a ne da ke yin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Saboda ko ba komai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya canza al'umma da kyakkyawan ɗabi'a, ba da mummunan ɗabi'a ba. To mu ma 'yan Shi'a mun gode, Imam Ali ya koyar da mu wannan kyakkyawan ɗabi'an da kuma Allah ya saka musu da
Na'am. To malam to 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 Malam Ibrahim, to Malam Ibrahim, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Eh, Allah saka. Muna tare da Malam Salihu daga Ghana. Assalamu alaikum, Malam Salihu. To shi ma Malam Salihu daga Ghana tashi ta yanki. To malam, za mu karanta wani sako Da
Yauwa. Malam kan ka karanta wannan saƙo, maganar Malam Abubakar nake maganan cewa ba annabi ba ana maganar shakku ba ne, ana magana yana tsoron waɗanda in ya kai musu saƙon za su iya ƙin karɓa. To wannan tsoron da yake musu su saba wa Allah, su ƙi karɓar saƙon Allah, su shiga wuta, shine tsoron da yake musu. Wannan ku sunna ce a cikin Alkur'ani.
ba shakku annabi yake yi ba, na'am.
Mun gani kamar yadda yake gashi a cikin Alkur'ani, Allah ta ba a cikin Suratu Shu'ara a aya ta wato a cikin aya ta 12, inda kafin nan inda Allah yake cewa tun daga aya ta 9, wa idh nada rabbuka Musa an itil qauma zalimin. Allah ya kiran Annabi Musa ya ce ka je wa mutanen nan azzalimai. Shi ne ƙarshe har in zuwa qauma fir'auna ala yattaqun, aje a ga mutanen fir'auna ba za su ji tsoron Allah ba.
Malam, muna tare Malam, muna tare da Muhammad Ibrahim. Malam Ibrahim, Muhammad Ibrahim, salamu alaikum. To shi ma kuma tashi ta yanki. To malam, mu je.
Yauwa, to a wannan magana din shine sai Allah ya kala rabbi inni akhafu an yukadhibun. Ya ce ya Ubangiji, ina jin tsoron kada su karyata ni. Kaga Annabi Musa ba shakku yake ba, a'a, su yake ji wa tsoro kada su karyata shi.
Na'am, to malam, bari mu karanta wannan saƙon daga wannan turo, yake cewa salamu laya, muna godiya da irin gudunmawar da kuke bamu ta fuskar fahimtar hakikanin addini da kuma sanin addini ke sanin abin da ke faruwa a yau da kullum. Da fatan Allah saka da alheri, muna godiya. Daga Abdullahi Gobarau. Abdullahi Gobarau ko Gobarau?
To alayi.
Gobarau, na'am. To Malam Abdullahi, muna godiya, Allah saka alheri. Yau wato bari mu tafi sako na gaba wanda ke cewa don Allah, wannan kuma Abubakar Keku yake cewa don Allah makami wa yana baya. Ok, audio ya turo shi wannan yake so. To Malam Ishaqa na Bukka. Salamu alaikum, Malam Ishaq, Malam Ishaqa na Bukka.
Malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, Malam Ishaqa, muna muku barka da warhaka.
Aiki malam.
To, alhamdulillah.
Ya Allah taimaki malam, Allah ƙara wa malam ƙarin karatu.
To amin da annabi. Malam yana je na godiya.
Allah Allah ƙara mashi iyaka.
Na'am. Amin da annabi. Amin da Rasulullah. Amin.
Da lafiya.
To alhamdulillah.
Wa alaikum salam, malam, ya gajiya?
Alhamdulillah, malam.
Ya haƙuri, ya al'amura? Allah muna Allah taimaki malam da ƙarin ilimi.
Amin da masa, muna godiya, Allah saka alkhairi, madalla. Malam yana godiya.
Mashi gawa da alhamdulillah.
Na'am, to malam, muna godiya, Allah saka alkhairi. Malam Abubakar Bello. Salamu alaikum.
Barka ku da ƙoƙari.
Ayo, Malam Abubakar Bello, muna jin kaɗan kaɗan, daga murya a phone.
Na'am. A gurguje, ina dan tunani akan wasu ayoyi guda biyu Alkur'ani.
Na'am.
Dangane da amsa da malam yake bawa takwarana Malam Abubakar daga Katsina.
Na'am.
Bayan wannan in ya kafa ayyukan zibun ɗin nan, akwai kuma wani ina jin a cikin Suratul Ahzab da Allah ke cewa wa takhshan nas, dangane da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma sai na haɗa da wata aya kuma cewa alladhina yuballighuna risalati llahi wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Don a haɗa biyun sai nake ganin kamar wancan ta farkon wa takhshan nas lallai ita ce waccar maganar da kake ambata dangane da Annabi Musa. Wannan da min babu tafakkur.
Ok, kana so ka na'am.
Yana cewa ƙari ne akan ayan da ka ba Malam Abubakar, na'am.
Na fahimci abin da na fahimci abin da yake so ya ce. Idan shine wancan ɗin nan, Annabawa gaba ɗaya duk inda Allah ya aiko su ba sa jin tsoron kowa, sai Allah suke jin tsoro. Amma nan da Allah ya ce masalan wa akhafu an yukadhibun, ana jin tsoron kada su ƙaryata shi ne, amma shi baya jin tsoron cewa in ya gaya musu ko wani abu zai same shi ko wata matsala za ta same shi a tafarkin Allah.
Tausaya musu yake a taƙaice.
Ba sa wato su Tausayi ne annabawa suke yi ga waɗanda za a je musu da saƙo. Yauwa, ba wai shi akan kansa annabi yana jin tsoro wani abu zai same shi ba ko bai yadda da abin da aka aiko masa ba ko a'a, san ba haka bane. A'a, yana fala'allaka bakhi'un nafsaka. Allah ya gaya mana wannan ko ala atharim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Akwai damuwa da annabawa suke da ita ta tausaya wa mutane cewa kada su faɗi saƙon Allah mutane su ƙi karɓa, ƙarshe su za su halaka. Yawwa.
Na'am, to malam. Sannan bari mu karanta sako daga Malam Muktar direba daga Potiskum, yake cewa ina gaida malam da mai gabatarwa, Allah ya ƙara mana riko da wilayar Amirul Mu'minin alaihi salam. Malam Muktar direba kenan. To Malam Muktar muna direba, muna godiya. Sai kuma akwai malam yake cewa salamu wilaya, Allah ya saka muku da alkhairi, ina gida. Ok, to Malam Kabiru, Malam Kabiru ana haka. Salamu alaikum Malam Kabiru. Salamu alaikum Malam Kabiru, ana haka, barka da warhaka. Lafiya kalau Malam Kabiru, muna godiya.
Ina ce malaman alwilaya da hadisi duka da al'ummar musulmi na duniya ka mutan mabiya a makarantar Ahlul Murnan Gadir Kum.
Na'am. Na'am, to malam.
A muna so ƙara jan hankali dan Allah zai iyawa.
Na'am.
Dan Allah zai hadisi ba babu fasara daga.
Na'am, Malam Kabiru, a dan daga murya, muryar ku ta yi ƙasa. A dan daga murya, eh, muna jinka.
Insha Allah ta'ala muna ƙara jan hankalin Allah zai cewa ita makarantar Ahlul Bait makaranta ce da yake da hujja, wannan shi.
Lallai Malam Kabiru, muryar ku da ta yi ƙasa, da za ku dan daga murya. Na'am. Na'am. To malam, Malam Kabiru ana haka, muna godiya, Allah saka da alkhairi.
Muryar ta yi ƙasa.
Muna godiya sosai, duk da ke ba mu ji gaba ɗaya abin da kuka faɗa ba, amma muna godiya, Allah saka muku da alkhairi. Yake cewa sako daga yake cewa salamu laya, Allah ya saka muku da alkhairi, ina gida su malam kuma muna barar addu'a. Yawa, to sai duk da ke wannan kuma ba suna. Sai nake cewa salam Alwilaya TV Hausa, ina jinjina ga masu gaskiya ko mai ɗacinta, Lawal Badamasi daga Ɗandume. To Malam Lawal Badamasi, kuma dai Allah saka muku da alkhairi wannan gudunmawa da kuke bayarwa. Sai sako daga Abdullahi Girgir. Aha. Na Malam Sahalu. Salamu alaikum Malam Sahalu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Sahalu daga Katsina. Salamu alaikum wa rahmatullah. Barka da warhaka Malam Sahalu.
Da Allah ina so in gaishe ku kyauta.
Allah shiga fata malam. Muna godiya. Ma muna Masha Allah.
Masha Allah.
Muna amsawa kuma mu ma muna gaishe ku Malam Sahalu.
Muna amsawa ƙwarai da gaske.
Na'am.
To akwai roƙon da nake yi tun bara, wallahi na yi wannan roƙo, ina so a kammala mani shi.
Na'am.
Allah sa wanda muke iya
Mafi yawan jama'a suna ganin cewa a Gadir Kum manzon Allah ya zo ya ɗaga hannun Imam Ali ne kawai ya ce man kuntu maulahu fa haza aliyun maula, sai kawai ya sabko aka tafi. Ba su tabbatar da cewa ya yi maganganu masu yawa ba. Duk da na san cewa huɗuba tana da yawa. Da Allah a ihtijaj a karanta mana ita ko da so ɗaya ne da Allah. Idan ba a karanta ta ba, mutane ba za su gane cewa ita wannan huɗuba Tana da amfani ba ko tana da yawa ba. Sun ɗauka cewa man kuntu maulahu kawai aka faɗi a wannan bisa mimbari aka sauko. Ina godiya ƙwarai da gaske.
Insha Allah, Malam Salu ma.
Ubangiji Allah ya taimaka mana baki.
To Malam Salu, muna godiya ƙwarai da gaske, insha Allah. Na'am, insha Allah, Allah saka da alkhairi.
Maganan da yake faɗa ta huɗubar Gadir, na'am, littafi na Shi'a kammalalliyarta akwai. Littattafai na makarantar mu Ahlus Sunna ma akwai ta, amma ba kammalalliya irin yadda take a cikin littattafan Shi'a ba, amma kuma yanki yanki na maganganun a cikin littattafai daban-daban na Ahlus Sunna akwai su gaba ɗaya.
To muna tare da Malam Abdullahi. Malam Abdullahi.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah, Malam Abdullahi.
Malam, barka da zuwa.
Barkan ku da warhaka, Malam Abdullahi. Malam Abdullahi daga Kaduna.
Muku da alheri.
To muna godiya, Allah saka muku da alkhairi kuma, Malam Abdullahi. Na'am.
Malam, a dama na kira ni ina da tambaya.
To Allah ya
To Allah sa mun sani kuma ta dace da maudu'in da ake magana akai.
Me tambayar da nake da ita ce.
Na'am.
Shin wanda bai ji wannan hadisin ba, yana da na Gadir, ya bar duniya bai sami labarin shi ba, ya mutu bai da wilaya kenan koko?
Na'am. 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 Na'am, tambaya.
Koko bai da laifi saboda rashin jin labarin Gadir bai zo masa ba ya bar duniya?
Na'am. Na'am.
To Malam Abdullahi, muna godiya, za mu mika tambayar ka ga malam sai ya jawab. Malam, ka ji tambayar Malam Abdullahi daga Kaduna.
dai tun farkon maganar mu muka ce daga cikin hadafin wannan karatu, mu ba muna son mace wannan dan wuta ne, wannan dan aljanna ba ne.
To malam, gashi duk da haka kuma muna da sauran minti 2 ne kawai ya rage.
Yawwa, to a ƙyale ni in ba da wannan amsa. Tun farkon bayanin nan muka ce ba muna so mu ce ga dan wuta ga dan aljanna ba, a'a, abin da muke so mu ce kawai an samu saɓani tsakanin al'ummar musulmi. Makaranta biyu ce: makarantar cewa annabi ya ba khalifa da makarantar cewa a'a, annabi bai naɗa ƙarar ya ce ga khalifansa ba. Sai muke so mu ce to wannan fahimta ce, alal aƙalla ka je kai taka, wannan ma ya tasa. Amma mu a wajen mu Yawwa, a zauna lafiya.
Wato a zauna lafiya. Babu kafarta juna ba.
Da mu da wanda ya yarda da wilaya, na'am, Allah baya tozarta aikin wanda ya kyautata. Amma wanda ya zo ya gaba da gaskiya, ya san ga gaskiya kuma ya fahimci gaskiyar, ya fahimce ta, sai ya gaba da ita, ya cutar da ita, to wannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala zai haɗu da shi, Allah zai masa hukuncin da ya dace da shi. Wanda kuma kwata-kwata bai sani ba, Allah ba zai tuhumce shi da abin da bai sani ba. Don haka Allah shi ke raba wuta da aljanna. Mun na sha faɗa a irin wannan, Allah da ya tambayi Annabi Isa, a anta qulta linnasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah? Ƙarshe menene Annabi Isa yake ce? In tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum. Kaga a nan bai rufe hanyar cewa kawai shikenan La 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 la, Allah in ya ga dama ya baka fahimci ya yafe maka.
Allah ka sa su a wuta.
Amma mu ban ma raba wuta da aljanna, al'amari yana gurin Allah. Muhimmin abin da muke so a fahimta, akwai makaranta guda biyu. Makarantar Ahlul Baiti ta ce ita bisa dalilai na Qur'ani da sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, annabi bai bar duniya ba sai da ya naɗa khalifa. Wannan makaranta ta ce a'a, ko kusa annabi bai naɗa khalifa ba, amma fa yana yin wafati sai suka gane fa annabi, astaghfirullah, an babbayar da ƙura. Sai suka ce to yanzu ba za su yi wa annabi jana'iza ba, su fara zuwa su naɗa khalifa.
Na'am. To wato kaga shi Annabi Isa da ke ya san wato muhimmanci ko kuma girman Allah ta'ala, ya ƙi tadakkuli tsakanin bayi da
Muhimmanci shine Allah ba za a yi tadakkuli. Allah ba za ka yi aiki na gari ya tauye ba, amma za ka iya saba wa Allah sai ya gafarta maka.
Sai ya gafarta maka. To malam, muna godiya tare da cewa lokaci yayi mana halin nasa.
To babu laifi, insha Allah.
Muna godiya, Allah saka muna, Allah ya saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Da ba kamar yadda kuka faɗa ba rubuta da janna muke ba, bayani dai ake yi kawai wanda mutane su fahimci cewa kowa na da fahimtarsa kuma a bar shi yayi. Yawa, Allah saka muku da alkhairi.
Ilahi amin.
Masu kallon mu, muna godiya da kasancewa tare da kuka yi da mu. Allah saka muku da alkhairi. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Wilaya TV domin jin shirye-shirye, musamman shi ma wannan shirin da muka ce zai riƙa zuwa muku a kullum banda Juma'a da kuma Lahadi. To anan muke cewa ala huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يا حيدر،
مهجة الزهراء فارس الهيجاء.